Akwai wata tsohuwa wadda take zaune a cikin wani ƙauye nesa daga cikin jama'a. Wannan tsohuwa dai na da wani rago wanda ta yi gadonsa a gurin mahaifanta. Ragon ne ya kasance abokin firarta saboda ba ta da ƙawaye ta dalilin korar da aka yi wa iyayenta daga cikin garin tun tana yarinya. Suka koma gefen gari, ita dai ta tashi ta ga iyayenta da wannan ragon. Ragon na da girman gaske, ga shi fari kamar auduga, jikinsa cike da nama, ya fi kowane rago da ke cikin ƙauyen girma, amma babu wanda ya santa da shi tunda tana nesa da gari. A wannan garin al'adarsu ita ce, sarki ne kawai yake da ikon mallakar wasu abubuwa masu kyau, gonaki ne, mutane ne, dabbobi ne, duk wata dukiya dai. To, wata rana wani almajiri mai shigar mahaukata ya zo neman sadaka a gidan tsohuwa. Tsohuwa ta kira shi ta ba shi abinci, amma yayin da yake cikin gidan sai idanunsa suka sauka a kan wannan rago. Ya yi mamaki saboda yadda ragon yake da girma, ya yi sauri ya bar gidan ya nufi fadar sarki har da tuntuɓe kan hanya. Yana isa fadar ya zube gaban sarki yana ba da gaisuwa, ya ce,
Ya mai martaba sarki mai takalmin ƙarfe, na zo maka da gagarumin labari.
Sarki ya ce,
To, ina jin ka.
Sai almajirin ya ce,
Na ga wani ƙaton rago a gidan wata tsohuwa can nesa da gari. Ban taɓa ganin irin wannan ragon tun da nike, da kai kaɗai ne wannan rago ya dace.
Sarki ya ɗan yi shiru, sannan ya ce,
Ka tabbata?
Sai almajirin ya ce,
Idan ƙarya nake, a yi man duk abin da za a yi, na yarda.
Sai sarki ya kira fadawansa ya ce,
Ku tafi ku tabbatar da abin da wannan almajiri yake faɗa. Idan da gaske ne, ku kawo man ragon nan gidan. Idan kuwa ƙarya ce, ku yanke masa kai tun daga can ku kawo man.
Sai suka tafi gidan tsohuwa tare da almajiri yana nuna musu hanya. Sai da suka kai kusa da gidan, ya tsaya daga baya ya nuna musu gidan. Suka shiga, ai kam suka tarar da rago. Sai suka shirya tafiya da rago, suka ɗaura masa igiya a wuya, suna ja, amma rago bai gusa daga inda yake ba. Suka yi suka yi duk wata dabara da za su yi, amma sam rago ya ƙi tafiya. Sai waɗansu daga cikin fadawan suka je suka faɗa wa sarki halin da ake ciki. Sai sarki ya shirya, ya biyo su yana zuwa, ya daka musu tsawa, ya ce,
Maza ku janyo mani shi.
Sai suka yi iya ƙarfinsu, amma ko motsi ragon bai yi ba. Sai sarki ya umarci tsohuwa da ta yi wa ragon magana, idan ba haka ba za su kulle ta. Tsohuwa cikin tsoro da firgici ta zo ta fara yi wa ragon waƙa tana faɗin,
Kwantu kwantu na sarki, ban so rabuwa da kai ba, sarakun bana kwaɗayi gare su abu kaɗan a kai shi fada. Can fada, can fada gare ka sarki.
Sai rago ya fara tafiya da kanshi. Haka aka tasa tsohuwa gaba har fada domin ta kai masa rago. Da suka isa fada, sai sarki ya umarci fadawansa da a yanka wannan rago. Aka ɗora wuƙa a wuyan domin yanka rago. Rago ya ƙi yankuwa. Aka yi aka yi, sai sarki ya daka wa tsohuwa tsawa da ta yi masa magana. Sai tsohuwa ta fara waƙa tana faɗin,
Yanku yanku na sarki, ban so rabuwa da kai ba, sarakun bana kwaɗayi gare su abu kaɗan a kai ga fada, can fada, can fada gare ka sarki.
Tana gama faɗa haka, ana saka wuƙa sai aka samu aka yanka rago. Sai aka ba tsohuwa kayan ciki da ta je ta rage zafi. Aka ba ta hanji, tumbi, anta, sihe da kitse. Tsohuwa ta je da su gida cikin baƙin ciki. Tana zuwa ta saka kayan cikin a cikin randa ta rufe. Washegari tsohuwa ta tashi ta je kasuwa kamar kullum yadda ta saba. Yamma ta yi, tsohuwa ta dawo ta tarar da abin mamaki. Gidanta ne aka gyara ko'ina tsaf-tsaf. Ta shiga cikin gwadala domin girka abin da za ta saka wa bakin salati. Sai ta tarar da nau'i-nau'i na abinci. Tsohuwa ta tsaya tana mamakin wannan al'amari. To, babu dai wanda za ta tambaya.
Sai tsohuwa ta zauna ta ci ta ƙoshi. Haka ya ci gaba da faruwa har tsawon kwanaki. Wata rana sai tsohuwa ta fita kamar kullum, sai ta dawo ta ɓoye a wani lungu. Can zuwa anjima sai ta ga ‘'yan mata tsala-tsala guda biyar sun fito daga cikin wannan randa da ta saka kayan cikin. Kafin ka ce me, kowa ya kama aikinsa, mai wanke-wanke na yi, mai shara na yi, mai girki na yi, mai ɗauko ruwa na yi. Kwatsam tsohuwa ta fito daga ɓoyo, sai kowacce ta tafi da gudu za ta koma cikin randa. Sai tsohuwa ta ce musu,
Haba, kar ku guje ni 'ya'yan albarka, ai na riga da na gan ku.
Daga wannan rana suka fara zama tare da tsohuwa cikin farin ciki. Sai wata rana kuma wannan almajiri da ya kai labarin rago ya kuma dawowa yana bara. Tsohuwa ta fara kiran ‘yan matan tana faɗin a kawo wa baƙo ruwa ya sha. Sai kowacce ta ce akwai aikin da take yi. Ta kitse kawai ce ta amince da ta kai masa ruwa ya sha. Ai kuwa yana ganinta ya gigice saboda kyawunta, yana shan ruwa yana sarƙewa. Sai ya yi sauri da gudu ya tafi fadar sarki domin kai masa labari. Yana zuwa ya ce,
Sarki, sarki, na zo da wani gagarumin labari. Gyara zama ka sha labari.
Sarki ya ce,
To na gyara.
Almajirin ya ce,
Yau na je gidan tsohuwar nan ta can wajen gari. Na ci karo da abin mamaki. Na ga wata tsaleliyar yarinya da babu kamar ta duk a cikin wannan gari. Kai kaɗai ne ka dace ka mallaki wannan yarinya.
Sarki ya kira fadawa da sauri ya ce,
A je a taho man da wannan yarinya.
Fadawa suka je gidan tsohuwa suka sallama, sai suka ga ‘yan mata su su biyar da ake kira da ta hanji, ta ƙoda, ta tumbi, ta hanta da ta kitse. Ta kitse ce kyakkyawar cikinsu, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ai kam suka kama ta kitse suka tafi da ita fada, suka bar ‘yan uwanta da tsohuwa cikin baƙin ciki. Aka kai wa sarki ta kitse, yana ganinta take ta sace zuciyar sarki, ya ji yana son ta sosai, ya sa aka yi gaggawar ɗaura masa aure da ita. Ta zama matarsa ta uku. Sarki ya yi matuƙar son ta saboda kyawunta, yana fita manya-manyan taro na gayyata da ita. Ya hana ta yin aikin da zai sa ta shiga rana ko kuma girki kasancewar ta kitse, kar da ta zo ta narke. Wannan abin yake ɓata wa sauran matansa da rai, sabida ya fifita ta a kansu. Ana nan ana nan, sai wata rana aka aiko wa sarki saƙon haɗuwa gurin yaƙi. Sarki ya yi shirin zuwa yaƙi, sai ya kira matansa ya gargaɗe su akan kar da su taɓa bari ta kitse ta yi aiki. Suka ce to sun ji. Tafiya yaƙi ke da wuya, suka je suka same ta da faɗa, suna faɗin yau Allah ya kama ki, babu wanda zai cece ki, kuma babu wanda zai hana ki yin aiki a cikin nan gidan. Suka tura ta gwadala da ta je ta yi girki, ta girka musu abincin da za su ci. Tana kuka ta shiga cikin gwadala da niyyar girki, sai me zai faru? Wace cakwakiyar ake shirin aikatawa? Ku biyo ni a cikin part 2 insha Allahu. Ku danna mana like, subscribe, ku yi mana comment ra'ayinku akan wannan tatsuniyar. Mun gode.